Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na wanda aka yi sabuye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah yanzu haka ina tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. To Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum.
To sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito, barista mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allah, ina ga honorable kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna sanar da masu sauraro daga wannan shiri na yau za mu je hutu insha Allah, kuma sai bayan sallah. Da fatan Allah ya sa ya azumi lafiya, Allah kuma ya ba da abin da za a ci.
Muzammil, har azumin ya zo ne?
To ai
A ina gani ai gwamma mu kai shi har sati mai zuwa sai mu rufe shi.
Ai za a shiga Asabar, ana sa ran Juma'a ne Asabar a ɗau azumi.
To Allah ya
Sai dai za ka kawo tirela ta abinci a raba masu sauraro.
Sai in kawo ai, Allah ba da iko ai.
To Allah ya kawo, amin sun amin.
Amin na Rasulullah.
Allah ya ba al'umma abin da su ci.
Amin, amin, amin.
A wannan gaba wani rabin, a daidai lokacin da al'umma suke cikin tashin hankali na rayuwa, rayuwa ta yi tsada, mutane abinci ya yi tsada, ya ninka da wajen kaso 100 noma. To sai ake ta bayanai cewa yanzu abinci ya sauko, ya sauko, honorable. Abu ne da ya kamata a ce wasu suna cewa ya kamata a yi ba wa gwamnati. Yau buhun shinkafa da ya doshi 100,000 da wani abu, ana samun sa 70,000, 80 haka. Ga kaya suna saukowa haka haka. Honorable, me za ka ce?
To na farko dai ba abin da za a yaba wa gwamnati, ko ba gane ba.
To.
Sai dai mu gode wa Allah subhanahu wataala, shi ya kamata mu gode wa, ko ba gane ba, yadda Bahaushe ya ce hanyar Allah ta fi ta yawa.
Na.
Rahamarsa kullum muke addu'a Allah ya mana da jin kansa da afuwarsa da ni'imarsa.
Na.
Amma ɗan Najeriya har yanzu a cikin baƙin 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 yunwa yake. Ba wai wani abu ne ya kawo saukar ɗan kayan nan kalilan.
Na.
Ka gane matsanancin, ko ba gane ba, talaucin wanda an fita daga cikin shi, matsanancin da baƙin tsiya da fatara da aka cika. Da kuma abin da muke cewa zero purchasing power, ba ƙarfin sayan kayan, Muzammil.
Mutane ba su da kuɗin da su Ga kuma kayan a jinge.
Ba su da kuɗin. Ga kuma yau a jibge. Saboda aka su ma kamfanonuwa sun yi, masu yin taliyar ne, masu yin makaroni ne, hatta wanda suke importing kaya duk sun yi su a makare, babu masu siye. Saboda haka dole su dan rarrage kuɗin, ka gane, ko Allah zai sa A zo a siya.
a zo a siya.
To ka ji abin da ya faru.
Kana ga wannan shine dalilin da ya jawo kayan suke
Amma shine dalili ba no, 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 babu zero. In kana jin zero intervention, ita wannan gwamnatin na faɗa maka ai abin da suke so, ka gane, shine dan Najeriya, ko ba gane ba, ya yawo tsirara, ya yawo tumbur. Dan Najeriya Wallahi tallahi haka.
A ba dai abin da suke so ba.
Bari in faɗa maka, ai it is a deliberate policy. Duk wannan tsare-tsare na faɗa maka, ka san abin da zai haifar, ko ba gane ba. In ka shuka dawa, dawa zaka girba. In ka shuka masara, masara zaka girba, Muzammil. In ka duba na faɗa maka a shekarar bara ne fa zuwa shekarar nan kake gani fa ba irin mutanen da ba su mutu ba, ko ba gane ba, a stampede, ko ba gane ba, na Na karɓa abinci an yi a Ibadan, an yi a Abuja, an yi a Abinci an yi a Enugu, ƙwarai da gaske.
Turmutsutsu, cunkoso. Kawai su zo su karɓa abinci.
Abinci yau dan Najeriya kana gani abinci ya zame mishi abin daɗi, wato luxury ba necessity ba, a irin arzikin da Allah ya wa Najeriya.
Yadda wani zai je yawon buɗe ido, shi ɗan Najeriya abun da yake burge shi yanzu abinci.
Abinci.
Abun da yake faranta masa abinci.
Abinci.
Me zan samu in ji daɗi, hankali na ya kwanta, abinci.
To kuma in wannan ne, ka gane, in aka jefa ƙasa cikin wannan musifa, ko ba gane ba, cikin wannan bala'i, to har abadan abidina ƙasa ba za ta ci gaba, because baka da wannan natsuwar ma. Saboda haka balle kai tunani. To ma barin faɗa maka, babu wani ɓangaren ƙasa wanda ba a kai shi ƙasa ba.
Subhanallah.
Ko ba gane ba. Na farko damar ranka ma yanzu ran kiyashi ya fi ran ɗan Najeriya daraja, na farko kenan. Sannan magana food security.
A honorable, ran kiyashi da kake takewa a hanya.
Kwarai da gaske. A karkai wannan. Sannan na biyun su na faɗa maka dama maganar abinci, food security is gone. Ka gane, maganar lafiya, health security is gone. Maganar energy security is gone. Maganar infrastructure security, wanda na san za mu zo kaɗan a nan gaba kaɗan a topic ɗin security ke sorry ba security is gone.
Tsaron kayan more rayuwa.
Babu shi.
Babu su.
Maganar titi, maganar waya da sauransu. Kana gani da yanzu musifa da bala'in da kake sha ta waya tsakanin MTN da sauransu.
Da ka sa 1,000 sai ka nemi
Sun babu shi na faɗa maka, tare kuma da ina faɗa maka mahukunta wanda ya kamata su protecting abin da muke cewa personal da national interest, kai su kare hakkin ɗan ƙasa da ƙasar. To na faɗa maka kullum ɗan juma ne da ɗan juma.
Kuma wai honorable, gwamnati da haka za ta zo zaɓen 2027 su ce dan ƙasa a zaɓe mu?
To kaga dai ina tambaye ka to kaga dai zaɓe tsakani da Allah, duk wanda zai zaɓe sai dai wawa sai mahaukaci.
Ai, ni tambaya ne, da haka da irin wannan
A wannan da yanayi ina faɗa maka, duk wanda zai zo ya ce ka zaɓi wanne ko ka zaɓi wanne, wallahi sai wawa sai mahaukaci. Wannan barin faɗa maka, ai mulkin nan na farar hula wanda ni ma ina ciki muna ciki, ai ya zame mana annoba. Ba abin da ya kawo ƙwaya ɗaya tak, Muzammil, wanda ya ci gaba da ƙasar nan, ya kawo ci gaba, babu shi wallahi. Tun da Najeriya Allah ya halice ba ta taɓa samun kuɗi irin 1999 ba zuwa yau da muke zancen nan. A yanzu na faɗa maka Eh, ba wanda zai ce maka yanzu ga iya bashin da ake bin Najeriya.
Shekaru 26 nan.
Duk baki ɗaya ina faɗa maka masu madafin iko ko gane ba wanda suke.
Suke kururuwa ƙarya, ko ba gane ba, ba wanda ina faɗa maka bai zo ya karya ƙasar nan ba. To ba ma arzikin ƙasar ba ma, ba su ma ba arzikin ƙasar ba, because yanzu kawai su sun gwammace su so bashi a sace arzikin ƙasar. Kuma na faɗa maka an bika wa yammacin Turai, ko ba gane ba, da America da yammacin Turai da yan China da ƙwarori da India da sauransu. Yanzu arzikin fa su suke ta kwasa shi 24 hours, 30 days, 7 days a week, 365 days, babu tsagaitawa, haka ake ta kwasa dukiyar. Amma na faɗa maka su sun ƙyale su ku kwashi dukiyar, mu kuma ku ba mu bashi wanda za mu ƙara talautar da al'umma, ko ba gane ba, mu sake jefa su kangen bauta, mu kuma mu sake
Amma wannan akan wannan batu fa ana cewa fa gwamnatin tarayya ta ware wasu kuɗaɗe, an shigo da kayan abinci.
A duk zance
Ton 300 ne ko menene, gashi nan mota kaza.
To ton 300 zance nawa kake ba? Mota 10 kake.
A ba haka nake nufi ba. Ton 10,000 na ce ne ko dubu ashirin
Sai dai ka ce metric tons.
To.
Irin wannan kana zancen jirgin ruwa, jirgin ruwa.
To wannan fa na ji an ce ai trailer kaza.
Ai ita gwamnati ce, ko ba gane ba, wanda ita kawai abin da ta sani, ko ba gane ba, shine kiɗa da busa, ko ba gane ba, da script na Bankin Duniya da Bankin Lamuni. Da kuma na faɗa maka gwamnati ce, na faɗa maka kama ƙasa, rusa ƙasa, tsiyata ƙasa, ita ce gwamnatin yan jari hujja, kamar da nake faɗa.
Wannan fa mahanga kake faɗa.
Ba mahangata bace, it's an oligopolistic monopolistic economy da oligarchs su suke running economy din. Kamar yanzu na faɗa maka, it's just kamar yanzu example na Trump ne da ya zo. Yanzu ai baki ɗaya gwamnatin ai oligarchs din ya ba.
So ai oligarchs.
Waɗansu selected billionaires irin su Elon Musk da sauransu, ai su ya jingina a ƙasar.
Gwamnatin shafafu da mai kenan ake cewa.
A'a, wato masu wanda abin da zan ce maka masu faɗa Yan jari, masu ƙarfin jari hujja, yan
'Yan jari hujja.
Jari hujja.
jari hujja, ka gane? Kuma wanda na faɗa maka suke rayuwa, ko ba gane ba, suke tsotsar gumin talaka da jinin talaka, ko ba gane ba, suke tsotsar dukiyar ƙasar, ko ba gane ba, wanda ba abin da suke kawa guda ɗaya wanda yake amfana ƙasar.
Irin tasu.
To na faɗa maka tun daga na faɗa maka 1999 zuwa yau, ka gane, irin wannan tsarin muke ta yi, muke ta yi, muke ta yi, muke ta yi, amma getting worse yake daɗa lalacewa, musamman ina faɗa maka lokacin Muhammadu Buhari. In ka duba kowace sector haka aka ɗaure musu gindi. Bangaren importers, ko ba gane ba, masu kawo suga, masu kawo fulawa.
Kai ma kana ra'ayin Bello ba cewa daga gwamnatin Buhari da aka fara samun
Abin ya daɗa zama lalacewa, ina faɗa maka. Shi ya dinga kururo kukan ƙarya, ko ba gane ba, yana taliya yau talaka zai sai taliya ₦80 fakiti ɗaya. Shi ya dinga wannan koke-koken, ko ba gane ba, yau talaka shi zai sai mai ₦50. Shi ya dinga wannan koke-koken. Yau za a sai dala ₦130. Shi ya dinga wannan koke-koken. Sai ya mai da dala to naira 1 to 1, ko ba gane ba, a ba da naira ɗaya, a ba da naira.
Amma bai taɓa sai ta koma 700 ko?
Ai kai dai ka faɗa, ka ba fa sani.
A'a, ai wai da yake.
To ina faɗa maka, to duk dai irin waɗannan abubuwan aka zo na faɗa maka, sai na binciki in waɗannan miyagu 'yan jari hujja aka yi faɗa wanda aka sai musu da duki al'ummar ƙasar nan, mutum ɗaya bai bincika ba. Aka fito da tsari na Bureau for Public Enterprise.
Ba ya ce zai wallafa sunan barayi ba.
A ina faɗa maka waye aka fito da BPE, ka gane, wanda ta zo na faɗa maka ta ɗauki dukiyar mu da ni da kai da ƴaƴanmu da jikokinmu baki ɗaya ta fallasa, na faɗa maka aka ba ƴan waɗannan ƴan jari hujja, wanda na faɗa maka yanzu na faɗa maka sun zame mana ƙarangaren bakin tudu, ko ba gane ba, amma Allah yana nan muna addu'a zai mana maganin su.
Allah ya kyauta. Barista, me zaka ce akan sauƙin abinci da ake samu? Wani abu ya ce tsananin tsabasifa ce ta sa mutane ba sa iya siyan kayan, don haka kayan dole suka yi wa kansu sauƙi.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Abinda honorable ya faɗa a fahimta ta yana daga cikin manya-manyan dalilai da suka kawo karyewar kayan abinci. Ka san a ka'idar tattalin arziki.
Suka ɗan sako ba ba karya ba, karya ba, suka ɗan sako.
Ka gane ko? Ai ko yaya abu ya karye ya ya sako karyewa yi.
Na'am.
Wato ka san a ka'idar tattalin arziki akwai law of demand and supply.
Na'am.
Cewa ga kaya a kasuwa ga kuma masu siya. To in ya zamanto masu siya sun yi karanci, to dole ko menene i karye. To yanzu mutane kaɗan ne suke da ƙarfin siyan kayan abinci.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma an samu masu mugun takidi. Ka gane ko?
Mugun nufi.
Eh, lokacin da a harvesting abin nan, lokacin girbi.
Lokacin kaka.
Kaka suka je suka siye kayan da tunanin cewa zai yi muguwar tsada a irin wannan lokaci na kusa da azumi.
Aka yi ta ɓoyewa. Su ma su sha jinin talaka.
To kuma talakawan ne da yawa.
To.
To sai Allah kuma i ga mummunan niyyarsu. Ka gane ko? Kuma dai a lokacin kakar su ma talakawa waɗanda sun koɗu a shekarar da ta wuce, masu ɗan hali sun siya sun ɓoye na ci. To sai yanzu lokacin da za a fito da shi a kaifafa tsadarsa akan talaka, sai zama to waɗanda suka siya za su ci suna da kayan abincinsu, waɗanda kuma ba su da kuɗin da za su siya a wancan lokacin yanzu ba su da kuɗin siya. Ka fuskanta ko? Waɗanda kuma suka ɓoye yanzu sun fito da shi suna ƙoƙarin su sai da shi. To saboda haka kayan sai suka yi yawa a kasuwa, sannan masu buƙatar su zo su siya babu yawa akan yadda za a iya siyan kaya. Wannan ni a fahimta ta yana daga cikin abubuwan da suka sabbaba wannan raguwar farashi.
Kai ma.
Kuma Allah ya ci gaba da karya kayan abinci, talaka ya samu yadda zai yi shi ma idan sa rayuwarsa a cikin wannan abu da za a
Amma akwai buƙata a yi wa al'umma nasiha, za mu shiga azumi.
Ramadan, mutane su ji tsoron Allah, ana sako da kayan abinci, amma wasu masu siyowa su za su siyo da sauƙi, amma ba za su siyarwa da al'umma da sauƙi ba, sun ki karya kayan.
Musamman masu mutanen ka masu fulawa. Da kuma yanzu zaka ga Da masu siga da masu sukari da
Masu fulawa. Da masu gidajen biredi su ji tsoron Allah.
Siga ma ba ta sauka ba har yanzu.
makamancin haka.
Suga ma bai sauko.
Eh, bai sauka A duka daga kamfani ne har yanzu.
To daga kamfani ne ko daga dillalai ko? Subhanallah, to Allah ya sauke.
Amin, amin.
Honorable, makon da ya gabata mun faro magana. Ba mu samu mun kammala ba akan batun cin hanci da rashawa. A Najeriya ta zama ƙasa ta talatin da shida.
Ta Daidai, ni ka daina wannan dan Allah To shikenan.
To ai haka rahoton ya nuna wannan, ni da shi za amfani. A gurin ka ta ɗaya.
Ta ɗaya.
Amma a rahoto ta 36 a cin hanci da rashawa.
To bari in faɗa maka, shi ma wannan shafa za mu tun da ban yi, bari in karkare maka da har abidin abidina. Kaga institutions ɗin nan guda uku sun riga sun Yawa, sun riga sun lalace.
Cibiyoyi.
Ka gane, su suke daɗa, ka gane, haifar da cin hanci da rashawa a ƙasar da kuma suke daɗa ɗaurewa cin hanci da rashawa gindi. Na farko shine jami'o'in mu.
Jami'o'i?
Jami'a, eh, duk wani a gwamnati ko ba gane ba wanda ya saci kuɗi ya karya arzikin ƙasar nan, ya karya al'ummar ƙasar nan, yanzu jami'a ce take bashi doctorate degree.
Sai ta girmama shi?
Eh, babu iyaka.
To jami'a ta yarda da abin da yake nan.
Of course, gashi kullum za a baka doctorate. Mutum ya je majalisa ya rusa ka, ya je senate ya rusa ka, ya yi governor ya rusa ka, ya yi shugaban kasa ya rusa ka, ya yi mataimakin shugaban kasa ya rusa ka, ya yi governor ya rusa ka, kana ba shi doctorate degree.
Digirin girmamawa.
Yawa, wanda babu abu guda ɗaya wanda zaka ɗaka na alheri wanda ya wannan.
Kuma duk wanda ka girmama ka gamsu da abin da yake ne.
Eh, of course. To in ka dawo sai kuma ka gama wanda ita ce fa watin kaman mudubinmu, universities, cream la cream na al'umma, amma yanzu ka duba lalacewar da suka yi. Na biyun su sai ka dawo traditional institutions mu, sarakunan mu. Ka gane, su ne mutum fa zai je ya saci billion, trillion ma yanzu, tunda kawanci ne ma yanzu satar billions. Ka gane, a zo a daura mishi wai an maka sarauta kaza, an maka sarauta kaza, an ba sarauta kaza.
Sarauta kaza,
Na ukun su sai ka koma malaman mu da fastocin mu.
Eh.
Ko ba gane ba, sawun gaba ma na yan ta'adda ne da tattalin arzikin ƙasar nan, su ne za ka gansu. Limaman su suke taro su a masallaci. Ba su taba zuwa in aka ce za a gina masallaci ko wani donation ko kaza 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 ba. Sun san wannan mutumin ƙasar gumin azzalimi ne. Ba kuma kayansa ba ne, ba dukiyarsa bace, amma su suke rage-ragen karɓar abin hannunsa.
Da zuwa ana zuwa gurinsa.
Ina faɗa maka, su suke rage-ragen karɓar tiket ɗin umara, su suke rage-ragen karɓar donations.
Subhanallah.
Ko ba gane ba, waɗannan na faɗa maka barayi, maciya amana, azzalumai. Sannan in ka duba fastoci, kujerun gaba ma a cocikan su, dama su business ne ma yanzu coci. It's a full time business.
Wasu cocinan Wasu.
Eh, to kusan 99 A na ce maka su namu da In terms of business da sauƙi.
Su ma nan ɗin malaman wasu. Eh, su ma ko ina wasu.
Su purely business yanzu ake a coci.
Wasu din wasu cocinan.
Ka gane, akasarin cocika. To saboda haka za ka ga kujerun gabawa, ko ba gane ba, da irin waɗannan kasurguman 'yan ta'adda, ko ba gane ma.
Ba dai ta'adda ba, wanda suka yi kusoshin da suka taɓa riƙe gwamnati ne.
'Yan ta'addan tattalin arziki na faɗa maka.
To.
Da wanda suka wuce da wanda suke ciki. To ka faɗa min ya cin hanci da rashawa zai sauƙi? Saboda kullum suna son me ake cewa legality, ko ba gane ba, da legal backing. A to shikenan, ai ni yau yauwa ni na zo ABU, ka ba gane ba, an bani PhD.
Shari'a ta tsaya musu ko doka ta tsaya musu.
Na je BUK an bani PhD. Na je Usman Dan Fodio an bani kaza.
Na je Nsukka.
Na zo Wudil kaza an bani kaza. Na zo Nsukka University of Lagos. A na zo garin mu an bani sarkin yaƙi. Kamar yadda na faɗa maka.
Sarkin yaƙi.
Eh, of course ba da sarkin yaƙin barayi da ta'addanci, da sace kuɗin al'ummar ƙasa. To duk fa irin waɗannan abubuwa, ko ba gane ba.
Amma honorable ma ban da rashin hankali da rashin tunani.
Ka gani?
Now.
Kai ina wani abun ado a wata lamba da sai an yi ilimi ake samunta. Kai baka yi ilimin ba, kana cikin bakin jahilci. Billahi lazi hauka aka manna maka. Kai baka cancanci abu ba, baka da ilimin abu, kawai a zo a baka title.
Daktawa ne.
Kuma banda dan Afirka, dan Afirka da bai san kansa ba. Ka fuskanta, wanda kawai shi a makance ike neman title. Me za ka yi da wani title din gargajiya ko na abu nan?
Ai shi honorable ya fi ganin laifin masu bayarwa.
Har ma masu ba.
Misali a ce jami'a
Ai ni a fahimta ta waɗanda ake ba mahauka ake manna musu.
A'a, to ai
Kai baka gata ba in sarauta ce me za ka yi da ita?
ai su legal
Kai baka je ka yi ilimi ba, in so kake ka samu title. Su kuma jami'o'i, ka gane ko, su ji tsoron Allah, ga waɗanda suke fafutuka day and night su samu waɗannan abubuwan, su ya kamata a yi respecting, ba wani haka kawai ya ji ya saci dukiyar al'umma ba. Sarauniyar Ingila murigayiya, wannan title ɗin da kake gani ake ba da honorary doctorate degree, ka gane ko, ina gaya maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, tana da wannan honorary doctorate degree ya fi 100, amma ba za ka taba ganin ta sa kanta dakta ba.
Na. Ba ta sa.
Ai mu ne kawai title. Yanzu da a ce ana sai da title abin nan din, a ce ga wannan abin nan din title din injiniya, da masu neman a sa musu injiniya a suna ba za su irgu ba. Da ana ce da na barista, ka fuskanta ko? Shi yasa yanzu ka duba ka ga irin su Bush, su Tony Blair ɗin nan, duk lauyoyi ne, amma su da ba su ɗauki title ko wani qualification
Ba za ta taɓa ce musu barista Bush ba.
Barista kai Clinton ko Tony Blair ko makamancin haka.
Barista Clinton.
Wasu zaka ga irin su Colin Powell sojoji ne, Amma da sun gama, sun gama da aikin soja.
Babu Major General
Ba za ka diga ganin ana wani sa general kaza.
Retired ba, ba za ka gani ba, general
Mu ne nan yan Afirka, ka gane ko? Title ba abin ado ba ne ba, kuma in so kake yi ka je kai karatu sai ka sama.
Allah ya kyauta. Honorable, mu shiga shirin kai tsaye.
Na'am.
Ministan ayyuka na Najeriya ya ce akwai ayyuka da aka kwaso kusan guda 35,000, sama da 35,000, ko kuma ayyuka masu nisan kilomita 35,000, ba su da kuɗin da za su yi wa'annan ayyuka a Najeriya.
Faɗa yi. Bari faɗa maka wani abu kafin in maka dai filla filla gadan gadan.
To, yau. Na'am.
Mutanen da shi ya zo ya kirkiro kwangilar ƙarya na farko ba ta cikin budget, babu plan, babu design, babu due process. Ya suka ware 16 trillion suka ba da aiki na kilomita 700.
Tiriliyan 16.
Trillion 16. Sannan ina faɗa Eh, babu ita a budget.
Babu ita me? Ba sa ta budget ba aka yi Eh.
Ba a kai ta majalisa ba. Haka suka yi abin su dakan daka shi kan daka kowa gane ba.
A ina za a yi aikin?
Daga Lagos zuwa Kalaba. Ka gane? Sannan ina Yau wato, to ya zai ce maka babu kuɗi tiriliyan 16?
Kawai wannan titin za a yi tiriliyan goma sha shida.
Kuma a take a wurin aka ɗauki mobilization aka ba wannan kwara.
Menene mobilization?
Na Karin alƙalami.
Kafin alƙalami.
Kafin Allah maka albarka, kafin alƙalami. Ka gane, na 1 trillion. Yanzu kuma sofa an ce an bashi kusan 4 trillion ma. Shi dai wannan kwara, ko ba gane ba?
Aga an ba shi wajen kaso 1 cikin 6 misali.
Ci kore an ci kore ɗin nan misali nake faɗa maka. To ya zo ce maka babu kuɗin da za a gama wannan ayyukan? Amma ina faɗa maka duk waɗannan, ko ba gane ba, wai adan tafiya, ka gane, tsakaninmu da gwamnatin Muhammadu Buhari sai dai Allah ya mana sakayya ta duniya, ka gane, da jagoranta Allah ya mana sakayya.
To, me yasa?
Allah ya maka albarka Muzambil. Lokacin da ya zo, ka gane, ai al'umma ce ta zaɓe shi, kuma gane ba, suka yi karo karo, suka yi duk abin da zaɓe ya zo. Ai a wannan tebur din da different fora mun ba shi shawara, muka ce duk wani magana titi kawai abin da zai yi a tsaye da kwangilar titi, duk wani titi da yake ongoing projects a gama shi.
Da aikin da aka faro shi a baya a gama shi.
Sure ya kafa Yawa, wanda zai kawai sabo, ka gane, wanda watan baki ɗaya tattalin arzikin kusan kashi 70 na tattalin arzikin yake kara kai na akai shine ɗauko titi tun daga Lagos.
Kada a kirkiri sabo.
Ka gane, daman Obasanjo ya bayar zuwa Kano, ka gane, ya dire, ina faɗa maka, cikin garin Kano. Ka gane, sannan a ɗauki hanyar again, ka gane, wadda za ta kaman artery ne, kaman baka, a kaman gwafa in ka san Yawa, sannan a ɗauke ta daga Kalaba Port Harcourt, ka gane, Kalaba zuwa Port Harcourt, ita kuma ta shigo har cikin garin Abuja.
Gwafa, eh.
Ka gane, so kai wannan ka kafa tarihi a shekara 8 ya zama da kawai wannan aikin ka bayar.
Kawai ya karasa ayyukan da aka faro sai ya wannan aikin.
Ka gane, because kullun variation ake, kullun variation ake, duk almundahana, duk algus da za, duk cin hanci da rashin da za yi, duk ministan da zai dora, duk abin da zai tara na duniya a variation ya ishe shi. Wallahi ba abin da ba wannan gwamnatin shawara ba. Bari in faɗa maka Mozambique, har yau bypass ɗin nan da kake gani ta Kano ba a gama ta ba.
Titin da ake cewa Ring Road.
Ring Road ɗin nan Abacha ne ba da kwangila naira miliyan 80 lokacin.
Tun lokacin Abacha.
80 miliyan naira.
Miliyan 80.
80, amma yanzu ina faɗa maka Allah kaɗai san me ake yi. Sannan ka duba fa expressway da ya bayar tun daga Maiduguri zuwa wannan. Sanata Kabiru Gai shine chairman House Committee on Works. Daga border din mu Kano, ka gane, inda ta kare Jigawa zuwa Kano garin su, ga har yau ba a gama aikin ba zuwa Wudil.
To.
Ya zama watan tarkon mutuwa. Ina faɗa maka wannan. Sannan bari in maka expanding Mozambique, ba inda ake cuta, ake bin almundahana, ake cin hanci da rashawa. Ka gane, tsirararsa, ko ba gane ba, tsirararsa in maka bature kuma ro ɗinsa irin maganar titi. Duk duniya Mozambique ba inda kwangilar titi take tsada, ko ba gane ba, ake yin ta da tsada irin Najeriya. Tsada kuma na faɗa maka tsada kashi uku so uku so uku so uku Mozambique. Na farko an ba da kwangilar da tsada. Na biyun su an ƙi maka titi mara kyau, the lowest quality in the world. Na uku An ƙi gama shi in time, kullum ana variation Mozambique.
An ƙi maka titi mai kyau.
Kamar yanzu in ka duba daga biliyan 100 aka ce za a gyara titin Kano zuwa Abuja, daga miliyan 180 da wani abu sai da aka cilla shi ya kai biliyan 850.
Biliyan 800.
850. Daga biliyan yanzu aka zo shi wani ministan ya yi terminating aikin. Ka gane, aka ɗauko kamfani, kana gani a ƙasar nan, kamfanin da bai taɓa yin kwalbati ba, yanzu shi aka ba kwangilar biliyan kusan 300. Biliyan 300, bai taɓa yin kwalbati ba. Binciken Daily Trust ba ya nuna ba office ba da komi. Register ma a satin ya je register corporate affairs.
To.
Mozambique. So ba inda ake almuntana, ka gane, da cuta da cin hanci da rashawa irin ba da kwangilar titi. Shi yasa zaka ga gwamnoninmu da federal government ba ta da aiki, kullum sai titika. Za ga gwamnoni ba su da aiki sai titika sai gada. Dan ana titin ma yanzu ana hada da gada. Gada wadda na faɗa maka economically ba ta da wani amfani. It's a waste of money. Ka gane, to ba su da aiki sai wannan, saboda a nan ne ake almundahana. Bari in faɗa maka. In ka je kai googling ko kai research, ko ba gane ba, misali yanzu duk duniya na faɗa maka ba inda ake aikin titi ta tsada irin Najeriya. A Afirka misali in suna ba da kilomita 1 misali a miliyan 1, misali nake faɗa maka, mu kuma yanzu a miliyan 5, miliyan 10 muke ba da kilomita 1. Kuma na faɗa maka su za ta su za ta yi ran da rai, amma mu namu na faɗa maka duk ran da ake launching ba ta wata 6 ta mutu, an fara maintenance, an fara cuta, an fara cuta, an fara cuta. Ka san da retention period wata 6 ne, to saboda wannan wai sai aka mai da shi wai shekara 1 Muzammil. Sannan abin da za mu taɗa gode wa Allah Muzammil da irin baiwa da arzikin da yau Najeriya, duk duniya ba inda Allah ya shimfiɗa kayan titi, ka gane, wanda ina faɗa maka yanzu na faɗa maka daman tura sun zo sun kwashe a banza, yanzu 'yan China suke ɗiba.
A banza da ƙwarori da Indiya su suke duk kwangilolin nan. Duk inda ka juya dutse ne, Muzammil, wata ƙasar ba ta da dutsen. Duk inda ka duba abin da muke cewa laterite, ya sunanta da Hausa, barista?
Laterite, ban sani ba.
Birji.
Birji, to.
Ka gane? Duk inda kai zaka sai borrow pit ne, gona zaka saya ka tona ka samo shi, Muzammil. Ka gane? Duk duniya kai kake da cheapest labor in the world. Kuɗin mu na kwadago ya fi kowane sauƙi kuɗin labor a duniya. Sannan Muzammil, in ka je, na faɗa maka maganar kamar bitumen din, in ka je Ondo, Allah ya shimfiɗa mana shi natural bitumen. Bai fi kai haka ɗan mitoci ba za ka samu natural bitumen din, Muzammil. Yashi kuma ina faɗa maka gashi nan a bakin kogi ake ɗibar sa. Wata ƙasar sai an kai ta importing ɗin yashi. Siminti kuma na faɗa maka gashi nan ba abin da haka suke ta ɗibar sa a banza kamfanonuwan nan limestone ɗin. Amma na faɗa maka duk duniya ba inda ya kai titi da tsada. Saboda haka dole ya ce ko ba gane ba a faɗarsa yau ba su da kuɗin da za su yi waɗannan titina. To in ba ku da shi, dan me kullum kuke saka sababbin ayyuka a budget? A tsaye da waɗannan mana, Muzammil, ya zama da duk shekara waɗannan titunan da aka kwaso kilo 35,000 nan a gama su. Ka gane? I declaring state of emergency, Muzammil, akan titukan. A tabbatar misali gwamnati ta ware shekara 10 na gama waɗannan titukan, ba magana sabo, Muzammil. Sannan kuma ina haraji da ni da kai da muke biya na titukan? Akwai shi, Muzammil. Duk lita da ka sha akwai road tax a ciki. Where are the monies? Duk lita ɗaya da ka sha, na faɗa maka, kana biya haraji na titi. Duk kuma wannan bata ishe su ba, yanzu duk an saka maka toll gates akan titukan nan, Muzammil. Amma yana cewa yanzu babu kuɗi, babu kuɗi. Ina faɗa maka ya ɗauki 16 trillion ya creating abu za a je a titi wanda babu shi, kuma ba za a taɓa ingantacce ba because it's a coastal road, abu ne a cikin teku, a cikin tabo, a cikin laka. Yanzu muna da abin da ake ce West East Road, a ɓangaren su take. Titi ne da ya taso tun daga Lagos, ka gane, zai shiga ya zo har Kalaba. Har yau na faɗa maka, mun zaɓe an kai shekara 26 ɗin an kasa gama shi. Ka gama wannan mamana. Sannan in ka zo abin da muke cewa yanayin ƙasar, ka gane, za ka ga namu ƙasar tana da kyau, tsandauri ne, babu ya aikin titi. To ka duba abubuwan da ake ciki.
Allah ya kyauta.
Saboda haka shi zaka ga kullum in dai kaga council na jihohi, ka gane, kana karanta jaridu, council na jihohi, in kaga federal executive, zaka ga titi, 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 gada, titi, titi. Ba wani abin da ta yaka maka ci gaba. Saboda na faɗa maka kuma kuɗin ma ba a ƙasar yake zama, saboda yanzu kashi 90.9 na duk kwangilar da ake yi, ko ba gane ba, 99.9 foreigners ne suke, yan ƙasashen Yawwa, ba za su Chinese, kwara, India, Lebanese, ko ba gane ba, da ragowar tura su suke kwashe dukiya.
Yan ƙasashen waje.
0.1 ba ma 99.9 su ne, 0.1% din shine ake ba yan ƙasa, ka gane? Amma waɗannan su suke kwashe dukiyar. Ka samu capital fund. Saboda haka watin zalunci kan zalunci, zalunci kan zalunci, Muzammil, wanda na faɗa maka ya kamata titukan mu su fi kowanne inganci a duniya, su kuma a fi kowanne yin su da cikin sauƙi, Muzammil. Amma yanzu kana ji abin da yake faɗa.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Za mu je sashenmu na talla, da mun da shirin namu zai ɗora.
Wai ina kake siyo wannan garin tuwon? Kullum na tuwo da shi sai ka gan shi shakaf-shakaf. Yara ba sa iya ci.
To in na je kasuwa kawai siyowa nake.
Gaskiya daga yanzu mai gida, dole ka dinga siyo mana garin masara na KRY Maize Flour Mills Nigeria Limited domin su ne ingantattu masu tsafta daga buhu sai tukunya. Suna sarrafa garin masara fari kal domin yin tuwo da kuma garin alkama domin yin alkubus kofin kaso. Garin ɗan wake har da garin farar masara kal, garin dawa da kuma tsakin masara gyararre domin yin dambu. Za ku iya samun sa a adireshin su da ke shago mai lamba 20 Ummi Plaza Kabuga kan titin Northwest da shago mai lamba 6 Maidila gidan kaji a kan titin Sabuwar Gandu da kuma shago mai lamba 4A One Stop Plaza da ke kwanar Sauna kan titin Hadejia Road.
Ko Na'ibawa layin Ɗan Hassan bakin datsa kusa da gidan wanka.
Kureken Sani kusa da gidan Bulan Balayalo sai kuma Darus Salam Plaza da ke unguwa 3 kan titin gidan tsamiya. Don neman ƙarin bayani 08037336033 08080394099.
Waɗanne irin layuka ne da wajen?
Layukan nan Alhaji 19 9 ne.
Ai ke ne 19. Hajiya, ba yanda ban yi ba, ga filaye estate masu kyau kika zo kina ɓata kanku lokaci. Da kuɗin kuke saya wa kanku matsaloli.
Alhaji, na gaya maka albashina ba zai kai ni in samu dunkulallun kuɗin da zan sayi wayannan filayen ba.
Tun yaushe nake gaya miki cewa akwai Al-Ihsan Estate and Property Agency da ya samar da tsari na adashin gata don ma'aikata da 'yan kasuwa da za su biya cikin wata 30 30.
Kwarai kuwa, wannan gaskiya ne.
Alhaji, a ina wuraren nasu yake?
Suna da shi a titin Gwarzo Road, Tabarakallah Layout, sannan suna da shi a titin Zaria Road, Emirate City, hakanan suna da shi a titin Maiduguri, akwai Alheri City, akwai Kusan da Zakirai Model City. Gari ne da aka samu masa da abubuwa na more rayuwa tare da layuka masu faɗin kafa 50 kafa 40, sannan a gefensa akwai Savannah Gardens wanda gari ne aka ɗauko shi tun daga ƙasar America za a yi shi a gurin.
Masha Allah, ina ofishin nasu yake?
Ofis ɗinsa yana nan a unguwar Hotoro, opposite gidan man Kitabu Sunna, Sabuwar Plaza, namba 23, saman shagon Rufaida. Ko a tuntuɓe su ta nambobin waya kamar haka.
09030376294.
Ko kuma ku tuntuɓe su a nambar su ta WhatsApp kamar haka: 08063906228. Mallaki naka cikin sauƙi ta hanyar adashin gata.
To barkanmu da dawa. Barista Honorable Diya Sukwane, filin maganar ayyuka. Ina ga mu tafi batu na gaba. Ka san a makon da ya gabata ne sai da muka yi shirin ɗaurin ɓoye muka samu labari na wani ɗan majalisa a Paris ake ce masa ko menene a America.
Scott Perry.
Scott Perry. Ya tashi, ashe Paris mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne shine Paris. Wannan kuma Perry ko? Ya tashi ya wani jawabi cewa wato ƙungiyar nan ta USAID, USAID ƙungiya ce da tsofaffin shugabannin America suke amfani da ita wajen tallafar ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da Boko Haram a Najeriya. Wannan magana ta ya mutsa hazo har ta kai ga an ce lalle gwamnatin Najeriya ta yi bincike a tabbatar da gaskiyar wannan lamari, a ɗau mataki. To, kan wannan batu, Honorable, tuni ita wannan ƙungiyar mata janye tallafinta take bayarwa abin da ya shafi HIV da malaria da dai sauransu. Har ma Senate ta gayyaci NSA mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro da kuma NIA hukumar da kuma wasu hukumomi a zo a faɗa mata ainihin gaskiyar magana akan wannan batu. Barista, da me za ka fara?
A ni a fahimta ta.
Na.
Ka gane ku, akwai wani karin magana da Laraba suke yi, suke cewa idza qala al-hizamu fasadduquha fa innal qawla ma qala al-hizamu. Duk sa'ilin da wani masani akan abu ya faɗa ma wani zance.
Masani.
Eh, wanda yake da masaniya akan abun. To ka yadda da abin da ya
In likita ya ma magana akan cuta, a yadda da shi.
Saboda magana ta gaskiya ita ce abin da masanin nan ya faɗa. Wannan Scott Perry ɗan majalisa ne da yake wakiltar a Pennsylvania a United States of America.
Na. Na.
Ka fuskanta, ɗan jam'iyyar Republic. Kuma shi ya fito ana hearing yake magana cewa ya kamata a dakatar da tallafi da gwamnatin Amurka take bawa wata hukuma tata mai suna USAID. Ka gane ko? Hukumar ba da tallafi ta ƙasar Amurka. Dalilinsa na yin wannan kiran saboda shi a fahimtarsa kuɗaɗen da ake bayarwa na wannan tallafi to yana zirarewa ne wajen bawa ƙungiyar 'yan ta'adda wani daga cikin ɓangaren kuɗin, ana bawa ƙungiyar 'yan ta'addoji tallafi. Ya lissafa akwai Boko Haram da akwai ƙungiyar ISIS da ragowar ƙungiyoyi da suka yi designating a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kuma ba da daɗewa da yin wannan magana ba Trump ya dakatar da ba da taimako. To wato ina son mu yi wani hangen, mu juya mu yi waiwaye. Ka san mutane da yawa sun yi tunanin karyewar ƙashin bayan Boko Haram a Najeriya zuwan Buhari ne na 2015, amma lai ba shi da alaka da wannan.
To ba Buhari bane?
Abin da ya faru lokacin da Buhari ya zo, lokacin shi ma Trump aka zaɓe shi. Ka fuskanta ko? Sa'ili ɗaya suka zo, kuma Trump izo duk inda United States of America take ɗaure da ɗamarar yaƙi sai da ikwance ta. A lokacin ana rigima da su da akan Iran, sai ta dakatar da harkar nukiliya ko ice ya janye musu wasu daga cikin takunkumai nasu, su ma su dakatar da shirin nukiliya. Ije ikwance ɗamarar yaƙi da ake kulla tsakanin Amurka da su da North Korea. To duk irin waɗannan kuɗaɗen na banza da ake amfani da shi a tallafa wa ƙungiyar 'yan ISIS, a tallafa wa 'yan Boko Haram, a tallafa duk 'yan ta'addan da suke kashe bayan Allah a duniya daga wannan hukumar USD, ka gane ko? Tun a wancan lokacin ba su fito sun bayyana wa duniya ba ne. Yanzu Allah imatsu bakin ɗaya daga cikin 'yan majalisunsu i fito i maganar cewa a abun nan. Kuma in baka manta ba, kwanaki General Christopher Musa, babban hafsa na tsaron Najeriya, ice yana neman wa Najeriya tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda waɗannan ƙungiyoyi waɗanda ake ce musu NGOs, non
Ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba.
Ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, a zargin General Christopher Musa suna da hannu dumu-dumu a ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. A cikin hirar da ake da shi yake cewa kamar yanzu al misali sun zo da Najeriya da sunan za su ba da tallafin lafiya, da sunan za a ba da tallafin abinci, tirelar da take ɗauke da kayan abinci sai a ce a hanya ta lalace. An jima terrorist ɗin da ake cewa za a yaƙa za su zo su kwashe abincin. Tirelar da aka ce ta lalace, da kanta direban zai kuma tuka ya ɗauko ta.
Kuma ba ta lalacewa sai an zo irin wannan gurin.
Ka fuskanta ko? In ce kun zo kun ce taimakon lafiya kuke bayarwa, ka fuskanta ko? Amma ku kuke zuwa kuke yi wa 'yan ta'addan da aka jiwa rauninnuka a wajen yaƙi treatment.
Ku duba
In baka su suke ba su abun nan. To idan ka tsaya ka kalla ko, ƙasa ce da ake zaune da rubabbun mutanen da ba su damu da rayuwar al'umma ba, shi isa ake barin waɗannan bakin aure da ragowar abubuwa suke zuwa suke layya da rayuwar bayan Allah da sunan taimako. Ka fuskanta ko? Na taɓa gaya maka a satin ma da ya wuce na faɗa, Mejo Hamza Al-Mustapha ya yi shigen irin wannan maganar cewa ƙarya ne wai a ce makaman amuri na rumbun makaman Kaddafi shine wai da ake rigima a Libya suka shigo Najeriya, suka shigo hannun 'yan ta'adda. Ice nawa ne rumbun makaman Kaddafi da za a ce fitowarsa ya sa gabaki ɗayan Ya sa Sahel region gabaki ɗaya.
Inda shi ga ba wani yaƙi yake.
To kaga ta inda makamin suke fitowa. Shi yasa ba abun mamaki ba ne kaga ba Fulatani da bindiga mai jigida, ba abun mamaki ba ne, ka gane ko?
Ta 'yan sandan Najeriya ce aka
Kaga abubuwan al misali wasu na 'yan sandan Najeriya, wasu kuma ga ta inda kuɗi suke zuwa. Akwai hirar da na gani ana yi da shi da Christopher Musa cewa abun mamaki a irin waɗannan 'yan ƙungiyoyin 'yan ta'adda idan sun kama su kuma sai su dinga ganin su da hard currency, daloli a jiki. Daga ina yi mana, daga ina? Ai duk wata barna da za a yi, duk wata barna da duk wanda ya ɗauko kwangilar cutar da al'umma, wala na dokar aure, wala na dokar kowace irin doka, duk wanda izo da dala ake zuwa, dala ake bashi ya zo iyaki bayan Allah ya cutar da al'umma. Ka fuskanta ko? To saboda haka su sun fake da zuwa za su ba mu maganin malaria, da zuwa za su ba mu maganin HIV, da zuwa za a kawo Tarin TB, da zuwa za a raba wa al'umma net net ɗin malaria.
Maganin tarin TB.
Kuma ni a nan ba wanda za ka Allah wadai da shi sai shugabanninmu. Ka gane ko? Menene maganin malaria? Cutar da bata damun su a Turai, kai ba za ka iya ta hanyar ilimi a zo da bincike da za a samo maganin da za a yi eradicating a fitar da malaria har abada.
Kuma akwai masanan da an ba su dama.
Ka fuskanta ko? Ta menene wai kana Najeriya, kana Zamfara, kana Kano, ka dinga mika hannun bara wai a baka sadakar net a raba wa talakawa?
Net.
Net, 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 ka gane ko? Wannan cutar malaria, abin da rahoto na a World Health Organization ya tabbatar, ka gane ko?
Ƙungiyar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Cewa a shekara ta 2022 abin da alkalama ike nunawa cewa an samu at least cases ɗin malaria ya kai miliyan 6 a jihar Kano ita kadai, mutum ɗaya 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 da suka yi.
Sau miliyan 6.
Miliyan 6, wanda kuma yau da gobe ta nuna ba wata dabba da take kashe baƙar fata kamar tsoro, wala maciji, wala zaki, ba wata dabba da ta kashe abin nan.
Sauro ne ke
Ba wata halitta dai.
Kuma Ba wata halitta.
Ba wata halitta.
Da take
Kuma yanzu a ce da duk wannan dukiya da kuke karɓa, ka fuskanta ko, ba za ku iya yi wa al'umma ku maganin simple cuta ba, sai an mika. Yanzu da a ce zukatan shugabanninmu ba su mutu ba, ba sa wannan mika kokon barar na karɓar tallafin taimako daga wannan ƙungiyoyi na USAID, yaushe za a samu wata matsalar Boko Haram?
Kana nufin akwai mutuwar zuciya a shugabannin Najeriya?
Mutuwar zuciya ce man ba za ka iya ba wa talakawanka simple magani. Kaga fa mu komai namu da kake gani, bari in gaya ma, komai namu da kake gani an yadda an miƙa kokon bara sai abin da bature yake so za a yi. Kaga bari in gaya maka, duk wani abu da ka sani, Haji Muzammil, shi bature da duk wani wanda yake ba dan saduwar countries ba, da ilimi yake maganin sa. To mu ilimin namu da za a yi amfani da shi a yi maganin waɗannan matsaloli, babu hanya da za a yi maganin sa. To saboda haka gwamnati ta sa ido. Kwanaki nake ganin wani rahoto cewa akwai sojoji retired masu bukamin general general da kuma rank din da daidai da general, daga sojan sama da na ƙasa da na ruwa, waɗanda suka yi yaƙi a yaƙin ɓangaren Boko Haram. Su ma sun yi taro, sun zo da conclusion cewa matsayin su ɗaya shine waɗannan ƙungiyoyi 'yan ƙasashen waje da suke shigowa Najeriya da sunan ba da tallafe-tallafe daban-daban, ka fuskanta ko, su suke ba da gudunmawa mafi ƙarfi ga waɗannan 'yan ta'adda. To yanzu gwamnati Pakistan an kori irin wannan NGOs ɗin, ƙasashe daban-daban daban-daban a duniya korarsa ake. Amma su kuma Turawa kullum advocating kira suke yi cewa a ba su haɗin kai, a ba su ƙarfin gwiwa, a ba su dama da za su zo su baje hajarsa a ƙasashen wani abun nan.
Kuma mai riba su in sun yi wannan? A zahiri za mu taimaka muku da maganin malaria, suna da wata riba ne ko kawai yi suke?
Riba su shine wannan abin da yake faruwa, a kashe bayan Allah, a zubar da jinin al'umma, a haifar da Ka gane ko?
Ka taɓa ganin abu babu riba?
Ha kawai mutum zai zo ya baka Bari in gaya maka wani abu.
Zalunci.
Na'am.
Ai da yawa ɗan Najeriya yana da yaƙini a ƙoƙon zuciyarsa wannan magani da ake bayarwa na tallafin cuta kaza, rigakafin cuta kaza, da yawa mutane muna da yaƙinin cewa wasu cututtukan ma ake sa mutane. Mutane duk suna da wannan munana Zaton ka gane ko? Yanzu akwai wanda na gani, shi ma manemin labarai ne, yana ba da abin da nake jin ko a wannan The Fox News ne, yana magana cewa a irin kuɗaɗen da ake bayarwa akwai miliyoyin dala a Afghanistan, cewa wai na harkar a basa harkar gas, ka gane ko?
Bayanai.
Amma in ka je ba inda ake sai da gas din da ake sako kuɗin.
Babu.
Kaga indirectly yana tafiya ne inda za a san makamai a kashe bayan Allah. To kaga
Kuma wasu rahotanni suna nuna kamar ana ganin wasu tura ma a wasu dazuzzukan Najeriya wani sa'in.
an kakkama bila adadin. Kuma ni wani abu da ike bani mamaki, shi wannan Scott Perry da i magana cewa harkar Boko Haram, waɗannan ƙungiyoyi da wannan ƙungiya ta USAID, AID, ka gane ko, suna da hannu dumu-dumu a gaban duniya.
USAID.
Kai yanzu yanzu nan idan kai Google zaka gan shi. Amma mu Najeriya me ake ƙoƙarin a ɓoye? Akwai wata rashin gaskiya da ake so a ɓoye ko yaya? An ce za a gayyato shugaban DSS da NIA da National Security Advisor a binkita wannan allegation din, akwai kanshin gaskiya a kai.
A bincika. Ko suna so su gano abin da shi ya faɗi gaskiya, su kuma su ce ƙarya aka faɗa.
Ka gane, a ɓoye za a yi. Ka fuskanta ko? A ɓoye za a yi.
In dai har ya faɗa ya ce gaskiya ne, to akwai wata hukuma a nan da za ta ce kuma ƙarya ne?
A watakila za su fito su ce ƙarya ake yi, waɗannan mutanen ibadallahi salihina ne, a ƙara buɗe musu ƙofa su shiga Zamfara, su shiga cikin abun nan, su je su raba kayan taimako, kuma ai ta ci gaba da duk mutane. Ai neman yan ta'addan nan ake da gaske, ai za su iya hangowa daga can kafa 35,000 na sararin samaniya ga masu yawon maulidi, a jeho musu samfurin sakat, amma ba za su iya gano inda su Turji suke ba. Za su iya gano, ka gane, matafiya da masu zuwa taron ɗaurin aure, a harbo musu sakat, ka gane ko, makami mai linzami, a harbo drone, makami wanda yake ba mai tuƙi, ka gane, ya zo i kashe bayan Allah.
Me sakat? To,
Amma duk inda 'yan ta'adda suke ba a iya zuwa a hango su. Wannan makamin bai san makoyar inda su Turji, su Dan Bakwalo da makamancin haka suke ba. Saboda haka abin dole ya baka tsoro a Najeriya.
Honorable, me za ka ce kai dangane da wannan batu?
To wannan, ka san Elon Musk, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya.
Elon Musk. Shi ne mai Facebook ne ko?
Is the richest person in the world yanzu.
Shine mai X.
X a Twitter da ake cewa XA.
Mai X. Twitter. To shi ya ba da kuɗi aka yi wannan bincike.
To,
Ka san yanzu na faɗa maka shugaban ƙasa biyu ne a America.
to, to,
Ko ba ga da shi da Trump su suke mulkin yanzu. Saboda
a shugaban ƙasa dai da wani da yake taimaka masa. Tare suka yaƙin neman zaɓe.
to kin yadda ka ɗauka. To yanzu ina faɗa maka shine yanzu gwamnatin baki ɗaya yanzu a hannunsa take. Saboda haka shi ya ba da kuɗi aka yi mishi wannan bincike akan USAID din. USAID din.
AID.
Ka gane? Saboda haka kuma suna nan duk a duniya, ko ba gane ba, ba kuma su kaɗai ba ne. Akwai ta sunan British, za ga UK Aid. Ka gane?
To,
Kowace da Germany, kowace gwamnati ta Turai tana da irin wannan. Ka gane? Irin abin da ake cewa za mu fake, ko ba gane ba?
Da taimaka muku.
A'a, da karsana, ko ba gane ba, za mu fake da guzuma kai dan mu harbi karsana. Su kuma na faɗa maka duk waɗannan irin waɗannan kuɗaɗe dama suna shigowa ne, ko ba gane ba, ana maka leƙen asiri, ka gane, ana rusa al'ummarka da sauransu. Duk irin waɗannan abubuwa na faɗa maka kwaba ne kawai. Muzammil. To wannan na faɗa maka wannan binciken da ya yi Elon Musk shine ya fito fili, shine shi wannan Scott Perry ya je gaban majalisa yake wannan shi za ga immediately wannan ya ɗauki mataki na janye kuɗi.
Shi Trump.
Shi Trump za ga yanzu sun ce ai an daina ba da maganin malaria, an daina ba maganin HIV, an daina ba mu kaza da kaza. Kamar yadda ka ji abin da yana faɗa barista. Yanzu in ka je pharmaceutical department ko faculty of pharmacy na ABU, shekara ta nawa? A ce har yanzu mun kasa.
Sashin samar da magunguna.
Yawwa, a ce har yanzu mun kasa samo da maganin malaria. Duk maganin malaria da ka gani a Najeriya ya fi kala 50. Ka je chemist chemist sai a fito maka da kala 50. Duk importing muke.
Daga India sai ina?
Daga India, daga China, daga baka ma san daga inda suke zuwa ba. Wasu ne maganin malaria. A ce muna da faculty of pharmacy, a ce har yanzu ba su iya maganin malaria.
A jami'o'i.
To sannan ka duba irin dimbin dukiyar da take ƙasar nan da cata da almunda da zalunci. A ce duk ƙasar nan, ina faɗa maka, ka san ba mu da factory ta yin gidan sauro?
Babu wata masana'anta da ake saƙa wannan tsumman gidan sauran.
Ta yin gidan sauro. Babu gidan sauro kuma ko yawa so kuma wanda ake kama da shi ma cutar mu yake dalili, saboda watan yanayin mu ba ma son zafi, leda ce, so in ka shiga ciki ma zafi sai ya dame ka, dole sai ka fito sauran ya cije ka.
Eh.
Ya kamata in ka duba da mosquito net muna yara cotton ne, 100% cotton, 100% cotton. Kuma Allah ya shine muke adapting, shine daidai yanayin mu.
Wannan ba laifin 'yan kasuwa ba ne da suke zuwa sa a yi musu wanda ya fi sauƙi kawai za su ce a yi.
A'a ba ai ba
To waɗannan ƙungiyoyin ba da tallafin ai su suke kawowa.
ina ba da ai ba to ina faɗa maka ai amfanin abin da kenan, ya sunan wannan sashin da suke kula da drugs da wane ne, ya sunansa ne, ba NDLEA ba, ya sunanta ne?
Eh.
NAFDAC.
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 Yau wato ai duk abin da kenan.
NAFDAC, eh.
A'a, wannan ita gwamnati ai take ba da lasisi a shigo da kaza da kaza da kaza. Ka gane da son ɗin nan. A'a, wannan ba kan ku shigo da mosquito net wanda aka yi shi da roba. Ka gane, a shigo da katin misali nake faɗa maka, audugan nan kuma muna noma ta.
Ina nuna maka lalacewa, ka gane, lalacewa irin ta Najeriya, a ce ba mu da two factories. Duk ƙasar da yanzu ba mu da, na faɗa maka, yanzu in ka je akwai abin da muke ce pharmaceutical industrial complex, in ka je Saudi Arabia, duk su suke magungunan su, kuma kana shan magani za su warke. Yes, ka je Egypt, duk in ka je za ka ga made in Egypt, made in Egypt, made in Egypt. Ka je kuma Pakistan ɗin nan, ita ma suna da abin da muke ce pharmaceutical industrial complex. A yanayin ke bincike duk maganin da ƙasar za ta sha a nan abin nan. To amma yanzu ka duba gani, duk wani abin da ka sani ma maganin da ake kawo shi Najeriya is substandard. Saboda haka ina Yawa, saboda haka wannan kungiyoyi daman, ka gane, da su CIA take cover, da su KGB take cover, da su MI5 take cover, duk irin waɗannan organizations na tallafi, ka gane, da suke shigowa ƙasashen duniya, ƙasashen irin namu na masu tasowa.
Mara inganci.
To duka ina faɗa maka na rusa al'umman ne, ka gane. Wani maganin dama cuta za a kawo maka, wani daman ya za a yi a ga wani ma sirrinka, duk a haka suke wannan yawace wacen. Waɗansu za ga su wai Doctors Without Border, duk za gan su, su wai ba su da ma ko ina za su iya faɗa su shiga. To duk irin waɗannan za ga agents ne na leƙen asirin waɗannan irin ƙasashen. Shi za ga kullum su sun fi kama sanin sirrin ƙasar taka, Muzammil. Abin da yake faruwa kenan. Saboda haka so kenan kuma indirectly ko kuma directly suke sponsor irin waɗannan terrorist organizations ɗin. Dan Najeriya ina san ya saka bomb ya kashe kansa? Dan Najeriya ina ya saka ya san inda za a haɗa bomb? To hatta training din su suke providing training da weapons ɗin, ka gane, da intelligence, ku je can ku saka bomb, ku je can ku tada kaza, sojoji ga abin da suke ciki. Duk wani intelligence report su suke ba sojojin ake attacking sojojin mu. Hatta na faɗa maka irin su dan bakolojin da kaje faɗa, su suke faɗa musu ga inda za ku tafi, ga inda za ka tafi. Duk inda ka shiga dazukan mu yanzu yan China ne a ciki, ana ta haƙan gwalagwalan mu da sauransu ko ina. Shine zaka ji Adam Oshiomhole a yau abin nan ko satin nan ko yana cewa fa a gaban majalisa yake faɗa fa akwai tsofaffin tsofaffin generals ma na sojoji yanzu ba duk sun shiga harkar nan duk illegal mining.
In ji Adams Oshiomhole?
Adam Oshiomhole, ƙwarai.
Wata harka suka shiga?
A floor of Senate, wannan illegal mining din.
Haƙe-haƙen ma'adanai ta barauniyar hanya.
Yawa, arewacin ƙasar nan in fa ba a kawo ƙarshen wannan ba, ya ce har abadan abidi da rashin tsaro ba zai rabu da mu ba.
To.
Ko is true, ka gane. Saboda haka shi zaka ga waɗannan su USAID ɗin, su UK aid, su wane ne da na Jamus da duk irin su, na faɗa maka magana ce kawai ta leƙen asiri yadda za a zo a rusa ku. Su kuma abin da yake gaban su shine, na faɗa maka, duk wani arziki da ka sani nasu sun riga sun ya ƙare, sun gama cinye su. Hatta ina faɗa maka in ka dutse ake yanka daga Najeriya yanzu ake fita da shi.
Dutse?
Dutse, eh.
Wani irin dutse?
Granite.
To.
Wanda ake saka a floor ɗin nan, wanda gashi shine Gashi nan shine a floor ɗin ku yanzu, granite a ofisoshin ku.
Wanda ake tiles.
To su sun cinye nasu, ina faɗa maka marble ɗin nan yanzu mu muke da shi, simintin nan kowa ya cinye nashi, mu muke da shi.
Kuma mu ɗan Najeriya na siyan sa 10,000 ba wani abu.
10,000.
A gidanka.
A gidanka. Tile ɗin nan kafi kowa sayan shi da tsada. Ina faɗa maka shine a Kogi, Royal Ceramics, shine a Ogun ana yin sa. Duk kayan sinadarin yana da.
To wai me yasa wannan siminti yake tsada da wannan tile ɗin?
Ta barin faɗa maka, duk duniya ai shine waɗannan oligopolistic monopolistic economy. Duk masu madafun iko ana faɗa maka da masu waɗannan masana'antun ɗan juma ne da ɗan jimai, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, jarin su ne da suka sato na kuɗin talaka da kuɗin ƙasar suke zuba a irin wannan kamfanonin. Saboda haka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda haka duk lokacin da aka zo aka je za a ƙari, ah, yanzu kamar ƙarin kuɗin waya ne, ba gashi ba, gashi an ƙara. Kamar ƙarin kuɗin wuta ne, duk suna da shi, ba gashi an ƙari ba. Saboda haka duk waɗannan
Ana zargin su shugabannin ƙasan wasunsu suna saka kuɗaɗen sa cikin kamfanin nan.
Kwarai da gaske.
Da haka in za a ƙari riba su ce.
Su riba su ce. Saboda haka za su zo su ce kawai za su ba su fiat abin nan.
Ta wuce kawai.
Kawai fiat approval, kawai kuje ku karin kuma yadda ranku yake so. Wace wurin ƙasa ce kana biyan wuta ₦10, a mayar maka da ita 30, a mayar maka da 60, daga ₦60 a mayar maka kuɗin wuta naira kusan 300, wanda kuma kai income ɗinka raguwa yi? Wace irin ƙasa ce na faɗa maka za ta ɗaure gindi ana sayan mai, ina faɗa maka, ₦100 da wani abu, yau kana sayan mai ₦1000? Wace irin ƙasa ce na faɗa maka wanda babu wuta zaka sayi diesel 1500? Wace irin ƙasa ce wanda take zubar da gas ɗinta a banza, ake gas flaring, yau ɗan Najeriya sai ya sai kilo ɗin gas 1300? To duk irin waɗannan oligarchs ɗin, ko ba gane ba, wanda nake faɗa maka su rayuwarsu da arzikin ƙasa da gumin ƙasa da jinin ɗan ƙasa da barkwanan ƙasa suke rayuwa. Su ne waɗannan oligarchs ɗin.
Barista.
Saboda haka baki ɗaya ina faɗa maka irin wannan musifa ina faɗa maka da bala'i na faɗa maka shi ya shafi Najeriya, ɗan Najeriya ya zama annoba.
Barista, wayannan kungiyoyi na sa kai da wanda ba na gwamnati ba, sai an je majalisa za a yi dokar hana su, ko shugaban kasa ne zai iya hana kai tsaye?
An shugaban kasa ne kaɗai zai iya hana su. Ka gane ko? Ba a buƙatar sai wani abu. Kana gani abubuwa shi yanzu Trump ai executive order yake ta bayarwa.
Ba zancen wani abu ne.
Ka duba fa Trump ɗin nan da ake ta ganin kamar ya zo zai yi abun nan, amma har irin wannan damammun wanduna jeans da samari suke sawa ya ba da executive order cewa
Amerika.
Eh, kuma ya ce shi bai san wani jinsi ba.
Ka gane wannan damammun wando da yara suke sa su salibe shi, ana yaro ana ganin
Bai san wani jinsi ba ma. Ai bari ma ga magana jinsi ma. Yace shi bai san wata jinsi ba kawai mace.
Ka fuskanta ko?
Mutum ya je a mai da kansa.
A'a, mace yawwa, ya ce jinsi bi kawai sani, da mace da namiji.
Ba ya da namiji ya mai da kansa mace ba.
Ba wani LGBT.
To ai barkaji duk wani sharri da ake son a kakaba wa al'umma, ƙoƙari a lalata zamantakewar mu, a lalata rayuwar auren mu, a lalata har jinsiyar da dan adam ya abun nan duk gabaki ɗaya. Wannan dan majalisa Scott Perry ya alakanta USAID ɗin nan da wannan cewa hatta asibitittuka da ake ƙoƙarin a yi tiyata namiji ya koma mace, mace ta koma namiji, ta sa hannunta a kai.
Tana ba da kuɗi da
Ita ƙungiyar.
Ƙoƙarin ya za a yi a haɓaka auren jinsiya, ta sa hannunta a kai.
Duk tana
Saboda haka duk wani ƙoƙari da za a lalata zamantakewar Auren al'umma yadda Allah da Annabi suka ce ku rayu, ka fuskanta ko? To duk irin waɗannan ƙungiyoyin kusan kwangiloli ake karɓuwa daga wajen su a zo a rusa al'umma. To saboda haka zaka ga ƙungiya ce yau idan da shugabanni da shugabanci na gari, gobe goben nan za a ce ka duba Nijar, ka duba waɗannan ƙasashen su Burkina Faso, sa'ili ɗaya suka farka daga bacci shugabannin ƙasar suka ce sojojin ƙasar ka za su fita daga ƙasar mu. Ballantana ko wanda ya zo da sunan ba da tallafi, ba ma buƙatar
Shi ne tallafin nan ba dole ba ne, ba masu.
To ai ka gane ko?
Ba saboda
Ai sai mutum zuciyarsa ta mutu ne. Shugabanni ne da zukatansu sun mutu.
Ka kashe ƙasar.
Ka gane, sun mai da kansu komai aka ba su karɓa za su ci.
Sun zama karnukan farautar turawa.
Ka fuskanta ko? Komai aka ba su, komai cutar da al'umma da zai yi, in dai aljihunsu zai yi nauyi, in dai waɗannan mutanen za su yabe su su ce su mutanen kirki ne, to ko menene, kowace irin gwaba ce za su bari a zo a kwankwaɗa wa al'umma. Saboda haka abubuwa ne da yawa, ba irin cutar da ba a yi wa ɗan Najeriya ba. An cuci ɗan Najeriya da sunan maganin rigakafi. Aka zo aka mai mana da 'ya'yanmu da jikokinmu guinea pigs. Ka gane, zakaran gwajin dafi. Wani kamfani ya zo ilalata rayuwar dubunnan yara.
Pfizer, Pfizer. Pfizer.
Har yau shekara 28 wasu suna kwance, wasu sun haukace, wasu sun zama guragu.
Suna kwance.
Kuma ka gane ko, shi ma Shi ma an biya diya.
An biya diya. An cinye.
Wasu marasa tsoron Allah waɗannan fa da aka mai da su guragu, aka mai da wasu makafi, wasu aka mai da su hankalin ya tafi. Ka gane, a cikin mu kuma waɗanda ake gani su ne manya a cikin mutane sun yi rubciki. Har yanzu bari in gaya maka wani abu, billahi lazi, har yanzu muna da petition a gaban EFCC. Na ɗaya daga cikin daga office da aka rubuta petition zuwa EFCC a ƙungiyar irin waɗannan yaran da aka zo aka yi gwajin maganin Pfizer a kansu shekara 28 yanzu da yin wannan abin.
Na aiki. Maganin Pfizer ne. Pfizer.
Na meningitis.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, rubuta petition din mu to date yanzu shekara 4 kenan, amma har yau EFCC ta kasa kammala bincike ta kama waɗanda suka ci kuɗin.
A shekara
Kuma da an san waɗanda suka ci kuɗin nan manyan mutane ne, prominent mutane a Najeriya, amma untouchable. Ka gane ko? Shi yasa ni na kin wani san ana cewa ana yaƙi da cin hanci da rashawa, sai ka ga abin so kan mun zuciya yake. Ka gane ko? Ga kuɗin bayan Allah an lalata rayuwarsu. A tsaya a yi bincike na gaskiya a gano suwaye suwaye suka handuma da babakere suka yi rubda ciki a dukiyar bayan Allah. To saboda haka duk ƙasar da shugabanninta ba za su zama mutane na gari su tsaya su yi wa al'ummar ta aiki na gaskiya. Shi isa last week na gaya ma, ba wani a ce wai Najeriya ita ce ta 36 a matakin cin hanci da rashawa. Saudiya tana karɓar wannan barar, Egypt tana karɓar wannan barar ta maganin sauro da shauransu.
Har su suke kare.
To saboda haka ka fuskanta ko, ai wannan cutar da za a dinga yi wa 'yan Najeriya, wallahi in dai ba a kulle ƙofar wannan karɓa karɓan ba, wallahi yau aka fara.
To honorable, Honorable, akwai wani rahoto da yake fita a daidai lokacin da Najeriya take yakar cin hanci da rashawa ko kuma yakar 'yan ta'adda.
Allah kiyaye.
Sai muka ji wani kamfani na ƙasar Turkey ya shiga yarjejeniya da gwamnatin tarayya, wai zai tsara titin Kaduna zuwa Abuja akan naira miliyan 55,000.
Zai tsare titin zuwa Abuja.
Eh, titin Kaduna Zuwa Abuja da wasu harkokin tsaro.
Inna
An shiga yarjejeniya da kamfanin.
Ai biliyan 55.
Biliyan
Shi ne ce ai cewa ne miliyan 55,000.
Eh, ina so Biliyan 55 kenan.
Biliyan 55.
To ina so shine nake so Shine nake so Shi sa nake so
Wai kamfanin taki na tsaro. Shi ne samar da tsaro a titin.
Daga ƙasar Turkiya.
Ka gane, shi sa nake so in yi wa ɗan Najeriya gwari gwari ya gane biliyan 55.
Na'am.
To Muzammil, na faɗa maka dai, kaga yanzu waɗannan bayan Allah, ko ba gane ba, ƴaƴanmu da jikokinmu kurata, ko ba gane ba, wanda kullun su ne a bakin daga. Ubangiji Allah ya gafarta musu ya musu rahama, kullun su ake kashewa. Ina faɗa maka yanzu tsakanin Kaduna, tun daga Kano har zuwa Abuja, an daɗe baka ji an yi kidnapping ba. Shine kidnapping shine yawa Yau ba a garkuwa ko an ɗauki mutane for a very long time, saboda duk inda ka tafi kilomita kaɗan, Muzammil, waɗannan bayan Allah suna nan, waɗannan yaran.
Garkuwa.
Kuma ina faɗa maka fa suna nan a yunwace, saboda a wannan tsari ya kamata a ce akwai service company wanda yake wasu abinci 24 hours. Ya kamata a ce da well kitted, amma babu kayan aikin, babu makaman, babu training din, babu equipment din. Wallahi haka suke ƙoƙarin.
Kuma an kashe su ba diya.
Babu diya. To sannan wai a yanzu shine wani kullum na faɗa maka, Nigeria is the home and center of corruption in the world. Yanzu ka zo ka ce wai akwai wani kamfanin Turkiya wanda zaka ba su tsaro, to ba goma ma ka ɗauko kamar yanzu waɗannan general general da ake zargin su, misali waɗansu abin nan masu kishi, akwai masu kishi, ai gwamma ka zo ka ba su ma wannan contract ɗin. Ka gane, na mining ɗin suna nan wanda suka ritaya, major general, brigadier general, ka ce kowa ya zo ya kamfani daga zuwa kaza zuwa kaza, kilomita kaza na baka tsaro. Ka Yawwa, daga kilomita zuwa kaza, sector sector sector.
Biliyan kaza. Shi tsaron a haka za a samar da shi kenan.
Ai, misali Ai wannan ina faɗa maka da kake zance ko ɗaya ba za a bar shi a Najeriya ba.
Gwamnatin ba.
Ina faɗa maka Fita za su yi da shi, capital flight za a samu.
Duk wannan kuɗin fita za a yi da shi.
Saboda haka ina faɗa maka, in ka ɗauko daga ina wannan abin ya fito, daga fadar shugaban ƙasa ya fito, misali nake faɗa maka, daga Ministry of Defense ya fito, ko daga Nigerian Army ya fito, ko kuma daga NSA office ya fito, ina tambaye ka, daga ina ya fito?
Daga ofishin ministan tsaro ne.
To duk inda wannan abin ya fito, ina faɗa maka, Magana ake irin shi da mother of corruption, kamar yadda na faɗa maka.
To amma wannan ƙoƙarin samar da tsaro ne.
Zancen banza ne. Ai na faɗa maka yanzu waɗannan yaran.
Amma ka ce kuma ba a garkuwan ma yanzu.
Ina to baka gane ba abin da suna bakin ya Waɗannan yaran, ina faɗa maka, a rashin bindigogin, a rashin training din, a rashin motocin kayan aikin, amma a haka suke bakin iya ƙoƙarin su suke manin din.
Ana ƙoƙari, eh.
Ya shiraban da kaji kusan na faɗa maka hanya ta ce.
Biliyan 55.
Biliyan 55.
Kaduna zuwa Abuja.
Yawwa, to zaka san ƙarya ce. Ina faɗa maka kwabo ɗaya kuma ba zai zo na a Najeriya ba, kuma babu wani tsaro da za su bayar, ƙarya ce.
A za su yi amfani da su drone makaman.
Ina faɗa to ai duk an yi wannan lokacin Buhari. Akwai wani abin da muke ce Blue Shield, shi kuma a bakin teku an fasa satan ma abin da aka fitar lokacin Buhari kusan half a billion dollars.
Da kyamarori da aka ce an sa.
Aka ba wani kamfani na Isra'ila. Ina akwai tsaron har yanzu zuwa suke ɗiba crude oil, suna cin karansu babu baka, suna shigo da makaman ta teku, ba abin da ba a yi. Saboda haka waɗannan abubuwa na faɗa maka zancen banza ne, zancen wofi. Kuma ina faɗa wa da shi kowane ne shi, haka ya taho tsirararsa, haka kuma zai koma ga Allah tsirararsa. Kuma Allah yana madakata, yana jiran kowa. Ko ba gane ba?
Barista, kai ya ka kalli
Saboda ƙarya ce, ƙarya ce. Ah, ka manta akwai wani ɗan Nijar fa da ya kuɗin muna da lokacin Buhari, da ya kudu da kuɗin mu na makamai, billions of dollars.
Ɗan Nijar kuma.
Hundreds of millions.
Me ya kawo ɗan Nijar a tsaro a Najeriya?
Ina faɗa maka, to haka shi ma wannan scam ɗin, ka gane, duk wannan scam ne.
Kuma Allah ya kiyaye ma kana zuwa European ID a zuwa ce an kiyaye biya shi kuɗin ya ba da tsaro a tafi kotun duniya.
Ina faɗa maka, of course mana, duk haka ne ai. Agreement ɗin ka zo duk haka ne.
Barista.
Ba kotun duniya ba, ko abin da dai ga su nan kotuka dai wanda za a kai mu duk kuma ƙarya ce. Ina faɗa maka, wallahi wallahi muna da yara zarata masu kishin, ba su equipment ɗin, ba su training ɗin, they perform wonderfully duk Afirka. Ina faɗa- Babu, ai babu zaratan sojoji irin namu.
Da kishin ƙasar kuma.
Ina faɗa maka, ba mun je Liberia ba, ta zancen banza ake da aka bar wannan su wani dan bokology, su wani bandit, su wannan. Na rantse maka da Allah, because an mai da harkar yanzu business. Ka gane?
Allah ya kyauta, saboda lokaci.
Saboda na faɗa maka manyan sojoji ba su taɓa samun kuɗi irin wannan lokacin batun daga 99 zuwa yau da ribar suke akan dukiyar al'umma.
Subhanallah. Barista, kai me kace akan wannan miliyan Biliyan 55 za a tsare titin Kaduna zuwa Abuja, kuma kamfanin ƙasar
Biliyan 50.
Da kuma bodoji.
Turkiya Da bodoji, afuwa.
Eh, wai kuma abin da suke cewa za su kawo killer drones.
Da iyaka. To.
Eh, shine drones mai kashe mutane.
To fa.
Shigen wanda aka harba wa mutanen Tudun Biri.
Wanda suke maulidi.
masu maulidi. To wai shi ma wai drones ɗin waɗannan za a kawo.
Allah ya saka na harbi matafiya.
Waɗanda da Wai shi drones ɗin da an hango inda yan bandit suke ko yan kidnapping, shikenan zai harbo kansa.
Allah saka na harbi Ina cewa
Ya zo musu. Ka gane ko?
Kuma ka san yaran mu a Air Force Base, abin da suna yin drones ɗin nan. Duk sun yi, wallahi ai ba very intelligent yaran mu. Duk abin da ka ba dan Najeriya, duk duniya na faɗa maka, a dai baki babu mai basira sa wallahi. Babu mai kwazon sa, babu mai himmarsa. Bala'i na faɗa maka na bakin mulkin nan, ka gane shi da kusa da dan Najeriya. Ina faɗa maka duk duniya ba baki, ban ce maka wata jinsi ba. Jinsin ya dai ta baki, wallahi babu mai kaifin basirar mu. Kuma suna yin drones din yan Najeriya, ba abin da ba sa yi.
Barista, ina jin ka.
To, wai za su kawo killer drones da za su yi gadin bodoji da kuma titi daga Abuja zuwa Kaduna.
To.
To amma fa wannan abun ba yau aka fara ba, in baka manta ba, gwamnatin Buhari gwara wannan ma, ka gane ko, ba a san iya adadin lokacin ba. Amma gwamnatin Buhari, Tompolo, tsohon ɗan daban Niger Delta, ta ɗauko kwangilan waye gadin Yayi gadin ɗin pipeline.
Pipeline ɗin biliyan 40 ba? Naira biliyan 40.
Shi ma biliyan 44, ka gane, a shekara ɗaya.
A shekara ɗaya.
Duk shekara.
Ya ci kuɗin nan.
Biliyan shekara nawa yana wannan gadin? Tun a zangon farko na Buhari aka bashi wannan kwangilar.
A zango na biyu ne.
Ka gane ko?
Duk shekara sai an bashi wannan kuɗin kenan.
To, saboda A'a,
Ko duk shekara ɗaya yayi?
Iyali ne.
duk aji, duk shekara ɗaya biliyan 44.
Shekara, iyali ne.
Sai an sabunta masa.
Saboda haka kuma aikin kaga hukuma ce guda ta civil defense, wanda al misali da a ce yau Najeriya gwamnati a wancan lokacin civil defense ta ɗauko ta zuba kuɗin a ciki da kayan aiki da makamai, a ƙara ɗiban personnel, ka gane ko, Da training, wallahi za su yi aiki fiye da 'yan daba.
Training. Training.
Amma gwamnati gwara ta ɗauko tsofaffin 'yan daba. Kaga wannan kana koya wa al'umma ka cewa kenan in mutum ya zama lalatacce, wata ran zai zama lada iran batta da wata gundume mai contract.
NNP.
Ka fuskanta ko? To kuma yanzu shine aka kwatanta irin wannan.
Gaskiya ne.
Kuma an daina fasa motocin man. Saboda haka me kake kai da kake da soja, kake da ɗan sanda, al misali me isa ba za ka zo kake da navy, me isa yanzu me isa Najeriya ba za ta sa wannan kuɗin da za ta ba wa kamfanin Turkiya, me isa ba za a yi injecting ɗin kuɗin a cikin hukumar 'yan sanda ba, a sai musu kayan aiki, a sai musu motoci, a sai musu silke, a sai musu manya-manyan bindigogi da ya fi ƙarfin 'yan ta'adda.
Yanzu ake Kake Kake da Navy, Akwai Navy, akwai Air Force, akwai Army, akwai akwai immigration, akwai kowa. Barista, barista. Ai, barista, Ba barista, ban tare numfashin ka ba, Allah ya maka albarka.
Na'am.
Ka gane kaman kumba ne ƙara samun Hausa.
Kamar Katanta.
To abin da kake faɗa, exactly abin da aka yi NNPC suke wannan cutar da almundahana, ko ba gane ba, ta wannan tun da kashe mu raba ake.
Na'am.
To the same thing, tun da shi wancan sun ci bulis, to the same thing wancan wanda wannan sample din ya ɗauko yanzu za su yi applying a wannan maganar tsaro din, ko ba gane ba. Wancan ya kashe biliyan 40, ni ma kuma yanzu bari on yearly basis bari kashe biliyan 55. Kuma duk wanda ya kawo su, na faɗa maka, shareholder ne shi ma a kamfanin.
Subhanallah.
Banda da faɗa maka ba zance, wallahi na rantse maka da wanda ba wani zargi da nake.
Bisa zargi ba
Shareholder ne da faɗa Shareholder faɗa maka, ai shareholder ne ma, ko ba gane ba.
Kai a gurinka, kai a
Na farko, ko ba gane ba, tashin farko su fitar da shi shareholder ne, duk shekara abin da za su bashi, abin da yake faruwa kenan.
Allah ya kyauta.
Tun daga shi an yi NNPC, shi ma bare ya zo yi kilomita, ko ba gane ba, daga kilomita nawa ne, bai 400 kilometers ba.
Allah ya kyauta.
Kamar yadda nake faɗa maka, akwai wanda gashi dan sun zo sun yi ritaya, sun yi aikin su tsakaninsu da Allah, jami'an tsaron ne ba su mana. Irin wannan kuma duk duniya abin da ake yi kenan.
Barista, karkare mana dan kammala. Eh, to Allah ya kyauta. Barista, karkare mana.
To shi abin karkarewa shi ne, ka gane ko, gwamnati ta dinga tsayawa tana yin komai na gaskiya da niyya a kare rayuwa da dukiya da mutuncin al'umma.
To Allah ya kyauta.
Ba wai a zamanto kawai ana business da harkar tsaro ba.
To Allah ya kyauta. Barista, sai dai fatan Allah ya saka da alheri. Honorable.
Assalamu alaikum.
Har yanzu fa gashi za a shiga azumi, honorable, ba gero ba sukari.
Ai ina faɗa maka, management ta gidan Radio Freedom Da Dala, ko ba gane ba, su ya kamata su ba ɗaurin ɓoye azumi da komi ma.
Da Dala. Gero? Honorable, ina nufin daga zakkar da kake mu zaka fara.
To ba da A tawa.
Ai Allah cewa ya zulkurba. Ko barista.
To tawa.
Kuma na ji an ce tireloli sun shigo Kano na honorable.
To Allah ya kawo su lafiya. To za mu je hutun Allah da sai bayan sallah.
Allah ya
Muna addu'ar Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya sa mu dawo lafiya.
Allah Allah amsa ibadun.
Amin. A madadin Honorable Amana Amar Muhammad da Barista Umar Usman Dan Baito, sai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Kwamar Bello Basi Fagge. A kowane mako jinjina ga Abba Haruna Idris wanda shi yake ƙoƙari tare da tiritiri wajen sautin ya zo gare ku, muna godiya gare shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni kuma Muzammil Ibrahim ya kasai da nake gabatarwa nake cewa Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.